Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mrs. Jemon Home TV. Masu saurare, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Ɗan Sarki Ne, wanda haziƙar marubuciya Fatima Zahra ta wallafa, ni kuma Mama Muhibba zan jagoranci karanta muku a cikin wannan tasha mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan Sarki Ne, babi na ɗaya. Phoenix. Wata sassanyen murya mara amo wadda ke ɗauke da rashin kuzari ta sallama a ɗakin. Da amsa sallamar tana kallon sa. Sanye yake cikin shuɗiyar shadda gizna wadda ta yi matuƙar fito da sirrin fuskarsa. Kallo ɗaya na masa, na gane shi ɗin jinin Aiman Mira ne, saboda tsananin kama da suke da juna. Sultan kenan, mai shekara 10 kacal a duniya. Duk wani fushi, ɓacin rai da ke cikin zuciyarsa, sai ya ji yana ɓacewa sanadiyar haɗa idanuwa da mahaifiyarsa Afiya. A hankali ya ƙarasa shiga ɗakin tare da yi wa kansa mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da suka yi wa ƙayataccen falon ƙawanya. "Me ya same ka haka?" Ta tambaya cike da kulawa irin ta ɗa da mahaifiyarsa. Ya turo bakinsa tare da ɗauke kansa daga kallonta. "Mami, wai me yasa sai na yi ƙwallo ne? Na gaya masa ba na son ƙwallo. Ba ta cikin tsarina a rayuwa. Just look at me, mami. Dan Allah, jikina yi kama da na masu ƙwallo? Me yasa Daddy ya ƙi ya gane haka?" Ta ja numfashi kaɗan tana kallon sa. "Me yasa kai kuma baka jin magana ne? Sau nawa nake so na yi ma magana akan wannan? Me a ciki dan ka faranta ran mahaifinka? Kai masa abin da yake so." Ya ƙara tsuke ƙaramin bakinsa haɗe da yatsune fuskarsa. Yana ƙoƙarin tashi ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. "Look Sultan, dole ne za ka yi abin da mahaifinka ya umarce ka da shi, matuƙar ba ka son raina ya ɓaci a kanka. Mahaifinka bai kasance mai bijirewa umarnin iyayensa ba, tun yana yaronsa ya taso da son kasancewa ɗan ƙwallo, amma mai martaba ya hana sa, yana so ya zama cikakken likita, domin yana sha'awar a ce yau jininsa mai ceton al'umma ne. Sai ya zamana ba shi da aiki ko lokacin wani abu idan ba kallon bal ba, sai karatunsa. Ya baiwa kallon bal muhimmanci fiye da tunaninka, wanda a lokacin ko mace ba ta gabansa. Ya kasa cika burinsa na zama ɗan ƙwallo, amma ya cika burin iyayensa, wanda albarkar hakan ke tare da shi har kake ganin sa a matsayin da yake yanzu. Me yasa kai ba za ka cika masa burin nasa ba?" Sultan ya dubi cikin da ke jikinta kafin ya motsa bakinsa da ƙyar ya ce, "Mami, ba gashi kina ɗauke da wani baby ba? Ya bari idan kin haihu yaron ya cika masa burinsa mana. Amma ni ball baya cikin future plan ɗina. We have horses a gidan nan. Ni shine burina na zama ɗan tseren doki." "Allah ya kyauta Sultan, amma ba a nan gidan ba, footballer zaka zama ko kana so ko baka so. Footballer zaka zama ko kana so ko baka so, final decision ɗinmu kenan. Ta gefen karatunka zaka iya zaɓar fannin da kake so ka zama in your future." Bai ƙarasa magana ba ya tashi zai fice, ko me ya tuna ya juya yana kallon ta kamar zai yi kuka. "Mami, ban daina wannan mafarkin ba, yau ma na yi and again na ga taurari biyu suna kusanto junansu. Ka ci gaba da addu'a, ni ma ina kan yi." Ya juya ya fice, ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Ta rasa ma'anar wannan mafarkin da Sultan ke yi. Wata 8 kenan da ya soma irin wannan mafarkin na taurari biyu. Allah kaɗai ya san me yake nufi da haka. Najeriya. Fitowarta da ƙwarya a hannu ya yi daidai da shigowar dabbobin gidan. Da sauri ta ajiye ƙwaryar wanda madarar shanu ce a ciki, ta gasara. Ta ƙarasa garken nasu tana ɗaure su ɗaya bayan ɗaya. Tana cikin ɗaurewa ya shigo gidan bakinsa ɗauke da sallama. Yana riƙe da wata ƙatuwar sanda a hannunsa tare da wata baƙar leda da ke ɗauke da lemu da ayaba a ciki. Ta amsa sallamar tana kallonsa da murmushi. "Sannu da zuwa, mai gida." Murmushi yana ajiye kayan hannunsa ya ƙarasa inda take, yana kama mata ɗaure shanun, dan ba za ta iya ita kaɗai ba, suna da yawa. Sun ɗauki tsawon mintuna kafin su gama ɗaure su. Suka dawo tsakar gidan suka zauna. "Bari na kawo maka ruwa, mai gida." Sai ƙoƙarin tashi ya dakatar da ita, "Ki yi zaman ki, an jima zan sha." Suna maganar cikin rashin ƙwarewa a Hausa, kasancewar su Fulani asali. Murmushi ta ta gyara zamanta, ya janyo ledar gabanta ya ciro ayaba da lemu ɗaya. Ɗaya ya ɗauka ya bata, sauran yana faɗin, "Ki ci sosai Halimatu, saboda cikin da ke jikinki. Likita ya ce a riƙa baki wannan." Murmushi ta ba tare da ta yi magana ba, ta janyo ayaba ta ɓare tana ci a hankali. Ya tsaura mata ido yana kallon ta cikin tsananin so da burgewa. Yana matuƙar son matarsa kamar yadda take son sa take kula da shi. Kawaici da kunyarta suna burge sa, yana tausaya mata musamman yanayin cikin nata da ke matuƙar bata wahala. Tunda ta same sa bata ƙara lafiya ba. Kullum da zazzaɓi take kwana, wata rana duk abin da ta ci sai ta amayar da shi, har zuwa lokacin nan da cikin yake cikin watan haihuwarsa. Bayan ta gama cin ayabar ne ta dube sa da murmushi cikin harshen Fulla. Ta ce, "Ka san addu'ar me na yi mana yau da na yi sallah?" Ya girgiza kansa yana kallon ta da murmushi. Ta shafa cikin kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin jin kunya ta ce, "Na yi addu'a abin da ke cikin cikin na Ya kasance namiji ne saboda ya taimake ka zuwa daji da dabbobin nan. Ya murmushin da haƙoransa suka bayyana ya ce, na gode da wannan addu'a Halimatu, amma tunanina da naki ba ɗaya ba ne. Ni ina son mace kuma kullum ita nake addu'ar Allah ya bani mai kyau da kawaici kamar ki, mai haƙuri da sanyin hali irin naki. Ta sa tafukan hannayenta biyu ta rufe fuskarta cikin matsanancin farin ciki. Shi ma yana murmushi ya tashi ya hanyar ɗakinsa. Bayan wasu kwanaki, safiyar yau ta tashi ba ta jin daɗin jikinta. Komai tana yin sa ne cikin dakewa da dauriya, kada mai gidan ya lura, ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya fasa fita kiwo yau. Ta zauna da ƙyar bayan ta ajiye masa kofin madara a gabansa. Ya dube ta yana kallon yadda take yatsa na fuska. Lafiya Halimatu, ko jikin ne? Ta girgiza kanta da sauri tana kallon sa. Ba jikin ba ne, tashin zuciya nake ji kamar koyaushe. Ba zan iya cin komai ba a yanzu sai zuwa anjima idan ta lafa. Ya sauke numfashi cikin gamsuwa da bayaninta, ya ɗauki kofin ya kai bakinsa, haɗe da lumshe idanuwansa. Sai da ya sha sosai kafin ya ajiye kofin. Ni zan tafi Halimatu, idan kin ji jikin ya tsananta, ki je maƙota, ki sa yaro ya je ya kira ni. Ba zan je da nisa ba yau saboda yanayin jikin naki. Dan Allah kar ki sa wasa ko kunya ki cutar da kanki, kin ji? Take da kai tana murmushin ƙarfin hali, tana ƙoƙarin tashi ta raka sa, ta ji ya riƙo ta. Ya ce, na yafe yau, ki kwanta ki huta. Zan biya na turo maki Yakumbo ta zauna da ke. Na gode sosai, Allah ya dawo da kai lafiya. Amin. Ya shafi kanta yana faɗin, Allah ya miki albarka, ya ban min ke har ƙarshen rayuwata. Ina son kasancewa da ke cikin farin ciki. Ina matuƙar son ki Halimatu. Ya sumbaci goshinta cikin wani irin yanayi. Ta lumshe idanuwanta tana murmushin da ya bayyana fararen haƙoranta. Suna haɗa ido ta yi saurin sanya tafin hannuwanta ta rufe fuskarta cikin jin kunya. Murmushi kawai yayi sanin halinta ya tashi ya fice. Ta bisa da kallo cikin so da ƙaunar kasancewa da shi a koda yaushe kafin ta fara tuno bayanta. Asalinsu. A gurguje. Malam Ardo shine sunan mahaifin Halimatu, yaya ne a gurin mahaifin Mu'awiya, mijin Halimatu. Akwai shakuwa da yarda sosai tsakanin iyayen nasu. Lokacin da Halima ta isa aure, aka so aurar da ita ga wani Habibu, yaron hakimin garin ne. Kasancewar mutanen garin sun san ba yaron kirki ba ne, sai mahaifin Mu'awiya da Halimatu suka bijire auren, wanda ba ƙaramin matsala ya so ya janyo masu a garin ba. Akwai shakuwa mai tsanani tsakanin Mu'awiya da Halimatu, irin na yaya da ƙanwarsa, wanda iyayen suka yi tunanin soyayya ce tsakaninsu. Wannan dalilin ya saka iyayen ƙudurin haɗa aurensu. Tun daga lokacin da suka ji wannan labari, shakuwarsu ta ƙara tsananta. Halimatu yarinya ce kyakkyawa mai matuƙar kunya sosai. Tana da son wasa da raha, tana da haƙuri ba kasafai kake ganin ɓacin ranta ba. Tana da kyau da kuma kau da kai akan abin da bai shafe ta ba. Ko a cikin abokanta 'yan mata, saɓanin Mu'awiya, da idan ka ga dariyarsa, tabbas yana tare da Halimatu ne. Ba wani babba ba ne ba sosai, shekarunsa 25 ne kacal a duniya. Halimatu na da 17. Bayan saka bikinsu ne mahaifin Halimatu ya soma rashin lafiya, wanda bai jima ba Allah ya masa cikawa, dama mahaifiyarta ta jima da rasuwa. Kafin mutuwarsa ya ɗauki duka dukiyarsa ya damƙa wa Mu'awiya da cewa ya kula masa da Halimatu ba tare da cin amanarta ba. Mu'awiya ya karɓi amanar da hannu bibbiyu. Duka shanu da sauran dabbobin da ke gidan mafi akasarinsu duk na Halimatu ne. Yana kula da su sosai kamar yadda ya ɗaukar wa mahaifinta da mahaifinsa alƙawarin haka. Tun bayan aurensu, musu bai taɓa haɗa su ba. Suna zaune cike da so da ƙaunar juna har Allah ya kawo wannan cikin da take ɗauke da shi tana watan haihuwarta. Jin ciwon ya lufa mata ne ta tashi da ƙyar ta fito tsakar gida daidai da shigowar Mu'awiya. Ta masa kallon mamaki tana faɗin, lafiya mai gida ka dawo yanzu? Na je ban samu Yakumbo ba, ta je birni wajen sana'arta. Shine hankali na ya kasa kwanciya da yanayinki, na dawo na ƙara duba ki. Murmushi tai tana kallon sa. Ta ce, ai na gaya ma ba abin da ke damuna, kuma yanzu ka ga shaidar hakan ko? Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Ta yaya hankalina zai iya kwanciya bayan na san yanayin da kike ciki? Ta matsa a hankali kusa da shi, ta riƙo hannunsa ta sumbata. Abin da bata taɓa masa ba a tsayin lokacin da suka ɗauka tare, hakan ya saukar masa da kasala lokaci ɗaya. Ya tsira mata idanu yana kallon ta cikin mamaki. Ta ɗora hannunsa akan tsinin cikinta. Ka ji yaron yana cikin ƙoshin lafiya kuma ya hana mahaifinsa shiga damuwa. Yana son mahaifinsa, yana son kasancewa da mahaifinsa kamar yadda mahaifiyarsa take da buri da fata a koda yaushe. Ta ɗago da ƙyar tana kallon sa ido cikin ido tare da sakar masa murmushin da har abada ba zai taɓa gushewa a zuciyarsa ba. Tsananin daɗi ya saka shi rungumota sosai cikin ƙirjinsa. Ya saka hannunsa yana shafa gadon bayanta a hankali cikin wani yanayi mara misaltuwa. Da ƙyar ya ce, ina son ki Halimatu har ƙarshen rayuwata. Ya kai bakinsa ya sambaci goshinta, kana ya juya ya fice da sauri, tunawa da dabbobin kawai ya bari a daji. Kamar kar ya juya ya tafi, ciwo ya sake dawowa. Da ƙyar ta ɗaga ƙafafuwanta ta koma cikin ɗaki ta zauna, sai dai me? Duk yadda ta yi ta kasa zama, ciwon sai tsanantawa yake. Sai faman cize yatsa take tana yarfar da hannu, yayin da hawaye suka soma kwaranya a kyawawan idanuwanta. Phoenix. A hankali take sakowa daga saman benen kamar wacce ba ta son taka ƙasa.
Cikin tsananin ciwon mara da ya dame ta tuntuni. Sultan da ke zaune a falon yana buga game da sauri ya taso yana kallon yanayinta. "Mami, me ke damun ki? Baki da lafiya ne?" Ta da kai da ƙyar tana cije lips ɗinta. "Na kira mahaifinka ba ta shiga, mai yiwuwa ya shiga tiyata ne, ya kashe wayar. Ɗauko min key ɗin mota ta mu je asibitin." Da sauri ya haura sama, ta soma tafiya da ƙyar zuwa farfajiyar gidan. Bata jima ba sai gashi ya fito ya je ya buɗe mata motar, ta shiga da ƙyar. "Mami, za ki iya driving kuwa? Kin gani da an koya min mota da yanzu ba shi kenan ba." Ta murmusa da ƙyar ta ce, "At your age, shekara 10, ina kai ina iya mota, musamman a wannan ƙasar. Yi sauri shiga mu je." Ya zagaya ya shiga motar, da ƙyar suka isa asibitin, sai dai ƙarfin hali kawai take yi, saboda yadda take fitar da numfashi. Kawai zai nuna maka ma tana cikin mawuyacin hali. Duk yadda ta so ta fito motar ta kasa, ko ɗaga ƙafafunta ma sai nishi take sama-sama. Ganin haka Sultan ya yi cikin asibitin da gudu, kai tsaye ofis ɗin Dr. Mira ya nufa. Baya ciki. Fitowarsa ta yi daidai da ƙarasowar Mira tare da wata nurses a bayansa, da ganin yadda take bin sa da sauri tana rubutu a fayil zaka gane akwai bayanin da yake mata. Take tsaya yana kallon Sultan cikin ware idanu ba tare da ya magana ba. Sultan ya nuna masa hanyar da ya fito yana faɗin, "Mami za ta mutu, Dad." Ai bai jira ya ƙarasa ba, ya nufi hanyar waje da gudu. Inda ya tsinkayo motar can ya nufa, yanda ya same ta kaɗai zai nuna masa babu numfashi a tare da ita. Cikin ruɗewa ya ɗauke ta ya cikin asibitin da ita. Ɗaukar ta ya nufi cikin asibitin da ita, kai tsaye labour room ya nufa da ita. Da sauri nurses suka mara masa baya. Sultan na ƙoƙarin shiga labour room ɗin, Mira ya juyo yana kallon sa. "Wait outside, son." "Me yasa, Daddy?" "Ina so na ga yadda mami za ta bamu baby." Mira ya ɓata fuska haɗe da nuna masa hanyar fita. "Ka je ka jira ni ofis yanzu, yanzu za mu zo ma da bebin." Sultan ya maƙe kafaɗa cikin ɓata fuska kamar zai yi kuka. "Ni ba zan je ba, I will stay with my mother. Ai ni na kawo ta asibitin, ba kai ne ka kawo ta ba. So allow me to be with her. She need be not you." Ya cikin labor room ɗin yana share hawayensa. Tsananin mamaki ya hana Mira motsawa daga inda yake, ya bi yaron da kallo har ya isa gadon da Afiya take kwance. Cikin zafin nama Mira ya je ya ɗauko shi ya fita da shi, kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa da shi. "Kana son ka nuna min taurin kai cikin mutane ko? Za ka min bayani idan mun je gida." Ya juya ya fice. Lumshe idanunsa kawai ya kafin ka ce mai barci mai nauyi ya yi gaba da shi. Ba ta yi wata doguwar naƙuda sosai ba, ta haifi ‘yarta mace. Sosai za ka ga tsananin farin ciki shimfiɗe a fuskar Mira. "Alhamdulillah," ya faɗa yana sumbatar bebin bayan an gyara ta. Yanzu yaransa uku kenan, akwai wadda take bi wa Sultan, Amira, tana gida Najeriya tare da iyayensu. Ya dubi Afiya da barci take sosai, yana jin wani nishaɗi a tare da shi. Kai tsaye aka nufi amenity da ita, nan ya soma kiran gida yana sanar da su haihuwar Afiya, sai murna ake taya sa. Yana zaune bakin gadon da Afiya take kwance, riƙe da jaririyar, Sultan ya shigo kai tsaye inda take ya nufa, ya riƙo hannunta, idanunsa a kanta. "Mami, yanzu na yi irin wannan mafarkin. Tauraruwar ta zo dab dab da ni, ta ƙara haske sosai. Me hakan yake nufi?" "Ni ma ban sani ba, Sultan," ta faɗa tana kallon sa. Mira ya ce, "Hey, baka ga ƙanwarka ba ne? Baka murna da zuwan baby?" Sultan ya girgiza kansa ba tare da ya kalle sa ba. "I don't want to see her again, saboda ita ka hana ni ma na zauna da mami ɗazu." Ayman bai ƙara magana ba, ya yi shiru kawai yana tunanin hali irin na Sultan. Wannan dalilin ne ya saka baya son ya zauna Najeriya, saboda baya son ya taso cikin sarauta ko kaɗan. Sultan wani irin mutum ne mai naci da kafiya akan abu, yana da iko da izza da nuna shi wani ne, wani abu ne akan kowa. Tun yana ƙaraminsa dalilin hakan ne yake nisanta shi da sarauta, saboda idan ya zauna a cikinta tabbas komai zai ƙaru akan halayensa. Yaron bai jin magana ko kaɗan. Nigeria. Sai faman juyi take a ƙasan ɗakin tana karanta duk wata addu'a ta zo bakinta. Ƙarfinta ya ƙare, ba ta da wani kuzari, nishi ma da ƙyar take yin sa. A yau tana mai dana sanin barin mijinta ya fita, ya bar ta da tuni ya jima da kai ta asibiti ko nemo mata mai karɓar haihuwa da za ta taimaka mata. Naƙuda ta taso mata gadan-gadan, tana ji tana gani kai ya ɓullo. Tsananin ruɗewa ta ruɗe sosai, ga ciwo ya tsananta. Wani ƙarfi ya zo mata, ta wani irin nishi mai tattare da gajiya. Cikin ikon Allah sai ga santaleliyar mace ta biyo. Ta tsira wa yarinyar ido, ba ta da wani ƙarfi ko kuzari da za ta iya ɗaukar yarinyar. Tana cikin wannan yanayin ta ji kukan shanu suna shigowa, wanda alama ce ta mai gidan ya dawo. Jikinsa ke bashi ba lafiya ba, ya kasa zama a dajin, dalilin da yasa ya tattaro su kenan suka dawo gida. Har ya gama ɗaure dabbobin bai ji motsinta ba, hankalinsa duk yana kan ƙofar ɗakin ko zai ga fitowarta. Da sauri ya hanyar ɗakin, kicibis ya karo da ita kwance cikin jini kamar wacce babu alamar rai a tare da ita. Ba tare da ƙyanƙyami ba ya tsugunna gabanta tare da rungumo ta zuwa jikinsa. Ta buɗe idanunta da ƙyar tana kallonsa cikin wani irin yanayi na ciwo. Mu'awiya ta kira sunansa karo na farko a rayuwarta. Ya dube ta yana faɗin, Me yasa kika min gardama, Halimatu? Ni na san baki da lafiya kika musanta min. Mu je asibiti ne? Ta girgiza kanta da ƙyar, hawaye na zubowa a idanunta. Ka yi haƙuri ka yafe min, kuma ka kula min da jaririyata da amana. Kada ka bari ta maraicin uwa. Ka zame mata uwa da uba a rayuwarta. Ya juya da sauri yana dube-dube, sai a lokacin idanunsa ya kai ga yarinyar da ke kwanciya a ƙasa cikin jini. Sai motsi take da ƙafafuwanta. Ya saurin mai da dubansa ga Halimatu. Kika haihu da kanki? Me yasa kika man haka? Me yasa baki gaya min haihuwa ta zo maki ba? Kar ki tafi ki bar ni, Halimatu, ba zan iya wata rayuwa da kowa ba bayan ki. Kar ki je ki bar mu, ki tausaya mana, mu ma muna tsananin ƙaunar ki. Muna buƙatar ki a tare da mu. A hankali bakinta ke motsi, baya jin komai take faɗi. Ya kai kunnensa daidai bakinta, daidai lokacin numfashinta ya tsaya cak. Wata ƙara da jaririyar nan ta callara ya dawo da shi daga suman zaunen da ya yi. Daidai lokacin wata irin faɗuwar gaba ta riski Sultan da ya yi matuƙar firgita da ta yi matuƙar firgita sa, wanda sai da hankalin iyayen nasa ya koma kansa. Ta masu sauraro.